Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman daga nan tashar Tambarin Hausa, amon gaskiya. A yau da yarda Allah, ni Kamaluddin Sani zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, a inda muka yi lale marhabin da babban baƙo, wato shugaban ƙungiyar masu sayar da kadarori a tarayyar Najeriya, Alhaji Musa Kura Abubakar. Alhaji Musa, barka da warhaka.
Allah ya sa ina maka maraba da zuwa. Assalamu alaikum.
Hakika harkoki waɗanda suka jiɓinci na sayar da kadarori a Najeriya ba sabon abu ba ne. Sai dai kuma babban abin da ke ci gaba da janyo hankula, musamman ma a arewacin Najeriya, shine kamar harkar tana ci gaba da fuskantar ƙalubale mai tarin yawa. Alhaji Musa Kura, duba da la'akari da kasancewar irin waɗannan kadarorin, za ka ga gwamnati ta fi ɗora alhakin hada-hadarsu ko cefanar da su ga hukumar kwastam. A tsawon lokacin da kuke aikace-aikacenku a matsayinku na ƙungiya, shin yaya alaƙarku take? Domin a nan za a iya cewa ku harkar ku ce ta wajen wato cefanarwa ko gwanjo, waɗannan su kuma su ne suke fito da abin ya zo gare ku. Yaya alaƙar ku take?
To, a gaskiya a 'yan kwanakin nan mun yi hirarraki da gidajen talabijin da na rediyo da jaridu akan abubuwan da suke tafiya a nan custom. Abun sai dai a ce sai dai illa masha Allah, domin
Kamar ya illa masha Allah?
Illa masha Allah, saboda abubuwan da suke faruwa ɗin bai kamata ma a bar su su faru ba tun da farko ma tukuna. Ka gane? Yanzu muka ɗauki abubuwan da muka ɗauki abu ɗaya kawai muka sa a gaba, muka ce shi kawai za mu tunkara a kan harkan custom, shi kaɗai kawai ya ishi gwamnati abin ya tada mata da hankali. Kai ɗin nan ko da ni, dukanmu a ƙasar nan muke, kuma mun san abin da shi shugaban ƙasa, irin ƙoƙarin da ya dinga yi don a samu a 'yanta mutane, you know, su san ciwon kansu kamar manoman nan ƙasan. Yanzu a ce shinkafa a nan ƙasan, a ce duk filin da duk irin albarkan da Allah ya sa a ƙasanmu na yanayi da sauransu da ya kamata a ce mun iya yin abincin da za mu ci a nan ƙasan, wanda da can lokacin da muke tasowa muna yara mun san da irin wannan abubuwan babu su, ba wani zancen a shigo da duk komai, kusan komai a nan ƙasan ake yin shi. Shinkafan nan muna noma ta, kuma wanda muke nomawa a nan ƙasar ta fi yawancin wanda ake shigowa da ita daga waje kyau. To yanzu hatta man gyaɗa za ka ga an zo an ce ana shigo da man gyaɗa ƙasa, vegetable oil da sauransu da ake kira. Ka je duk inda za ka je za ka gani ga su nan an ma an shigo da su ɗin ma, maimakon a yi abin da ya kamata da su, ina sai ka ga an zubar da su, an ɓannatar da su kawai, gwamnati na ta asara. To in ka duba abin sai da kyau sai ka ga to tun farko ma in dai za a ƙwace, ba za a sayar da wa jama'a ba, ko ba za a, akwai wanda suke buƙatar taimako kamar wanda ambaliyar ruwan nan ya ci ya
Kafin mu je, a ganinka Wane dalili ne ya sanya su waɗannan jami'ai, maimakon a je a samu wasu zunzurutun al'umma waɗanda suke da buƙata a ba su, maimakon haka an gwammace a je a ƙona su ko makamancin haka? A tunaninka me
To ai da ana ƙonawa ma, ka gane ko? To za ka ce ana ƙonawa. Ka ga wannan ma ka ce ko an yi don a horar da mutane. Yawanci zuwa ake yi kawai a ce za a ɗauka a kai wa 'yan gudun hijira. In aka kwaso shinkafan ko man gyaɗan kawai shi kenan, sai a yi kasuwanni da su, a je a cefanar da su. Amma kuma a nan an ce 'yan gudun hijira za a kai ma, kuma ba sa gani. Kuma wannan ba wani abu ne ake a ɓoye. An san da ana aikata hakan. Shi shugaban nasu ba wanda ya sani in ya san ko waɗannan abubuwan suna faruwa ko bai sani wannan kuma.
Bara in dawo wannan batu domin yana da matuƙar muhimmanci, duba da irin rawar da kuke takawa, domin idan babu ku, hususan za a iya cewa ɓangaren na hada-hadar yin sai da kadarorin zai shiga wani hali. Yaya dangantakar ku take da hukumar kwastam wajen?
da su A ba mu da wani, a gaskiyar magana, in dai za a yi magana ne na gaskiya, ba mu da wani dangantaka da su a yanzu dai a wannan
ƙadamin.
A wannan halin da muke ciki, wannan lokacin da muke ciki, ba mu da wani, tun da shi wannan shugaban kwastam ya hau, shi Hamid Ali, ba mu taɓa yin wani, yau shekara 7 da rabi, ba mu taɓa yin wani hulɗa da su ba. Ya ce mun kai ƙararsa kotu, saboda haka shi ba zai yi hulɗa da mu ba. Amma kuma mu mun san an karɓi kuɗaɗenmu na registration naira 5,000 5,000, kuma an ba mu receipt. Dukkanmu muna da receiptanmu, kuma a Wema Bank muka biya wannan kuɗi. Kuma muna da receiptanmu da aka ba mu custom ne ta akwai lokacin da suka yi wani teburi ma na harka da wannan abun nan ɗin namu na hidimar cefanar da kaya da sauransu. In ka je ka biya kuɗin a Wema Bank, sai ka kamo hanya, sai ka je ofis ɗinsu. Kana shiga, ana jin wata kwantena ne daga hannun hagu za ka shiga, ka ba da rasitin ka, ka ba da teller ɗinka da ka je ka biya wannan 5,000, sannan sai a rubuta maka receipt, an maka rijista. Aka zo aka yi duk waɗannan. Amma daga baya muka zo muka ji shiru. Sai kawai dai takardu da muke ta gani ana rarrabawa, sai a ce an ba wa kamfani ɗaya mota 338, ɗaya 50 da, ka ga mota da in aka kai ta kasuwa ana iya sai da ita miliyan 10, sai ka ga an ba da ita 400,000.
To amma ƙungiyarku, wacce hususan babban dalilin, ɗaya daga cikin dalilin da kuka kafa ta shine domin ku samu tsafta wajen tafiyar da wannan harkokin na kasuwanci na batun cefanar ko gwanjon irin waɗannan kayayyakin. Shin me za ka iya cewa a dangane da irin abubuwan da suka taso wanda ya kamata a ce haƙƙinku ne amma aka biyo ta baya aka take shi? Me za ka ce? Kuma wace irin hanya kake gani akwai buƙatar a bi wajen ganin cewa an samu daidaito?
To, ka ga dai abin da zan fara cewa akan wannan magana shine, na farko dai mu ƙungiyarmu gwamnati ta san da mu, dan muna da lasin wanda gwamnati ce take ba mu. In kana so ka zama ɗan ƙungiya, sai ka je ka yanki wannan lasin ɗin. Sannan kuma bayan ka yanki wannan lasin ɗin kuma, sai akwai haraji da za ka biya wajen kala biyar zuwa shida ma ko sama da haka. Kuma kowace shekara, ko ka yi aiki ko kar ka yi aiki, kowace shekara sai ka biya wannan harajin. Kuma harajin nan duk da muke biya, aljihun gwamnati yake tafiya. To ka ga zancen ma ko a ce ba mu da muhimmanci ko ba a san da mu, wannan bai taso ba. Domin wayannan lasin ɗin da ake bayarwa gwamnati ce take ba mu. Ka ga in ba a san da mu ba, za a ba mu lasin ba. Kuma biya muke yi.
Sannan kuma waɗannan haraji, duk harajin da ka san ana biya a ƙasar nan, ba a ce ba ma biya. Duka muna biya kowace shekara, kuma sai ka biya. Kuma aƙalla kowace shekara in dai za ka biya duka waɗannan harajan da nake gaya maka, kana magana ne na daga tsakanin 600,000 zuwa sama da miliyan ma wani lokaci, wanda kowane shekara sai ka sa a gwamnati a ciki ko ka sa wani sai shekara 5 sama da haka ma yana duk shekara zai renewing takardunsa kuma zai biya haraji, amma kuma baya samun wani aiki. To sannan kuma wayannan abubuwa duk suna da ƙa'idoji, ko ba gane ba? Akwai ma'aikata ta gwamnati da take lura da waɗannan harkokin gaba ɗaya, wanda in dai za ka wannan harkokin dole sai ka sanar da ita, sai ta sa hannu a ciki da sauransu. To amma ka san akwai mutanen da suke jin sun fi ƙarfin doka a ƙasar nan.
Sabida me?
Of course, tunda duk abin da doka ya shimfiɗa ba za su je su yi abin da suka ga dama, kuma ba wani abin da ke faruwa da su. Ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin da ko ma'aikatan da suke ganin sun fi ƙarfin doka, babu irin custom a wannan ƙasa.
Amma zai yi wuya ka karya doka kuma ga hukumomi da aka ɗora wa alhakin su bibiya, su hukunta, su zuba idanu haka siddan. In dai ba an kai musu ba kuma an tabbatar da hujjoji.
Ni dai yanzu ka ga ba zan zargi wani ko wani ma'aikacin gwamnati ko wani jami'in gwamnati in zarge shi in ce ko an wuce ta gabansa ba. Ka gane abin da nake nufi? Saboda ka ga akan waɗannan abubuwan mu mun ce muna da takardu da muka ga an yi abubuwan da ba sa kan hanya, kuma takardun nan suna hannunmu, kuma mu abin da muka ce ga su nan a zo a duba. A kan takardun, shi Controller General na Custom shi ya ba da izinin umarni a yi wannan harkar, kuma shi Controller AD Sanusi shi ya sa hannu a takardun kuma ake tawa da su. To kuma mun yi magana, duk maganar da za mu yi, har yanzu sai kawai takarda da aka rubuto min satin da ta wuce wai su hukumar custom suna neman.
To Alhaji Musa, bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Jama'a masu kallon mu da sauraro, idan kuna bibiyan mu kai tsaye, muna tare ne da Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu sayar da kadarori a tarayyar Najeriya, a inda muke tattauna muhimman al'amura da suka shafi ƙungiyar da kuma irin yadda suke gudanar da al'amuransu daga nan tashar Tambarin Hausa Amon Gaskiya. Sai ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Alhaji Musa Kura, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ka koro bayanai a dangane da muhimman batutuwa. Abu na gaba da nake tunanin yana da kyau mu taɓo shi ne duba da irin waɗancan matsalolin. Shin ya kake kallon yadda za a bi wajen gyara irin waɗannan matsalolin? Sabili da suna taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arziki.
To, wannan ni abin da zan iya cewa kawai sai dai mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Saboda abubuwan kamar yadda na gaya maka an shiga wani matsayi. Mutane yanda ake ɗaukan harkar gwamnati, sai in ka duba abin sai ka ga kamar ma dai duk abin da ake faɗa ko abin da addini ya zo da shi da sauransu na magana a ji tsoron Allah da ko da ba wani wanda zai ce shi cikakke ne ya cika a harkar rayuwa. Ƙarya
To ai babu wani abu wanda zai zo kuma ya saɓa ƙa'ida a ce zai ci gaba da tafiya a haka, matsawar an bi matakan da ya dace domin ɗaukar mataki wajen ganin abubuwa sun tafi.
Eh to, kamar yadda na gaya maka da tambayar da kai mun a baya, ai mun rubuta wa ita Minister of Finance.
Ministan harkokin kuɗi.
Ministan harkokin kuɗi na ƙasa, mun rubuta mata, mun buga, mun rubuta wa shi babban sakataren gwamnati, mun rubuta wa shugaban ma'aikata na Na ƙasa, head of service kenan. Duk mun rubuta ma wa'annan, mun rubuta ita kanta BPP ɗin, wanda yake ita ce take da hurumi akan duk abubuwa da ya kama na gwanjo. Ita ma mun rubuta mata cewa ya kamata ta duba abubuwan da suke faruwa a custom. Ana zaluntan jama'ar ƙasar nan kuma ana zaluntan gwamnati. Saboda kwanaki ma na samu labari, duk da ban gani ba gaskiya, an ce da ni Hamid Ali ya shi shugaban custom ya hira a cikin Villa, har yake cewa wai ya tara wa gwamnati kuɗi tiriliyan ko 3. Dan ban ga hirar ba gaskiya, gaya mun aka yi a cikin Villa, kuma ga Garba Shehu a gefensa, ga Femi Adesina a gefensa. Kuma bayan mu mun ta yayatawa cewa ga abubuwan da suke tafiya a custom. Domin in har ya ce ya tara wa gwamnati tiriliyan 3, ya kamata a jinjina masa, amma gwamnati a ƙarƙashinsa ta yi asaran biliyan 3 ya kai so 10 ko sama da haka a ƙarƙashinsa. A wani tiriliyan 3 ne yake cewa tara, gwamnati kuma ta yi asaran gomansa a ƙarƙashinsa. A zo kuma ai ba wani abun nan ba ne, abu ne da ake kiran shi a primary school arithmetic, ba mathematics ba ne. In dai za ka ɗauki kamfani ɗaya ka bata mota 338 a kan miliyan 3,380, mota 338, kuma ka ɗauki mota 53 ka ba wa kamfani ɗaya akan 530,000. Ka gane, mu in mu aka ba mu wannan takardar, ita wannan da aka ba da ita a miliyan 3,380, ina tabbatar maka za mu sawa, ba miliyan 3,330 za mu sa, a gwada a gani, sai mun sa a gwamnati sama da miliyan 80 ko sama da haka a cikin gwamnatinta a wannan takardar. Ita kuma wannan da aka sayi da ita a 330,000, mota 100, mota 53, za mu iya sa wa gwamnati a aljihunta, sai mun sa mata sama da miliyan 15 zuwa 20 a wannan takardar. To amma kaga 530,000 aka sa wa gwamnati kuma aka zauna lafiya. Kuma duk da maganar da muke, mun ce a zo a bincika, muna da takardun a hannunmu. Ca muke yi a zo ga takardun nan a hannunmu, ko a zo a gani ƙarya muke ko gaskiya muke. Ko shi kamar Controller General, gaskiya ai ba ambaci sunansa ba, ce aka Controller General ne ya ba da umarnin a yi. Amma kamar shi AD Sunusi Controller, shi Direct Auction Allocation, wannan sunan shi na nan ƙarara akan takarda. Saboda haka ko da yaushe za mu iya kiran sunan shi. Kawai mu nemi wani abu mai wani zafi ba. Ca muka yi a zo a duba, a ce takardun nan ƙarya ne.
Shin waɗannan Waɗannan kadarori da kake magana a kansu, ana ba ku su ne ko kuwa an karkata akalarsu zuwa wani ɓangare?
Kaga sai a ɗauki mataki a kanmu. Shi ne nake gaya maka ai, in ana ba mu, ai tun farko na gaya maka, na ce da kai an ce mu je mu yi rijista, kuma mun yi. Kuma Allah cikin ikonsa an ba mu receipt ɗin rijistar da muka yi.
Wanda shaida ne na cewa
Wanda shaida ne na cewa an yadda za a yi hulɗar nan da mu. Kuma ba za a yi hulɗar nan da kai ba ko da ka je ka biya wannan registration fee ɗin na 5,000, sai duk takardun da ake buƙata a gare ka sun cika, sannan za a yi hulɗar nan da kai.
To amma Alhaji Musa, shin a matsayinka na shugaban ƙungiyar nan, kana da wasu dalilai wanda kake ganin me yasa suke yin waɗannan abubuwa?
A dalili kawai ba a mai da gwamnati komai ba, shi ne kawai dalili. In ka san in ka taka gwamnati za ta taka ka, in an ce da kai ka je kai, kowa ya kai, ba za ka yi ba. To kamar yadda na gaya maka, a nan ƙasan akwai mutanen da suke jin sun fi ƙarfin doka, kuma sun fi ƙarfin ta ɗin, tunda za su yi abin da suka ga dama kuma ba abin da zai same su. Da an nuna an kama mutum ɗaya, an nuna me ake ce da shi a kan shi.
Misali.
Aka nuna misali akan mutum ɗaya ko biyu ko uku, gobe kai in an ce ka je kai, za ka yi. To amma kaga mutum ɗaya ya sha, mutum biyu, kowa ma ya sha, to ya za ka kai ma ba za ka yi ba? Yanzu duk maganganun da muke, na gaya maka akan maganar abin da yake faruwa a custom nan, ba wai an daina ba ne, har yanzu ana yi. Kuma wai ka ji ma magana da ake, wai last week, wai shi satin da ta wuce, an rubuto mun takarda ana nema na wai a custom in je 8 ga wata, wai in je in fuskanci hukuman bincike na custom.
Kuma in tafi da takardun da nake magana a kai in je in fuskance su. Ni da nake zargin ku akan cewa kuna almundahana, kuma ni ne kuke nema na wai in zo in ga, to in gan ku in ce muku me? In na zo, watan kun zama alƙali kenan akan shari'anku. Domin na je na fuskance ka, to in na je na fuskance su, su tambaye ni me?
Kafin mu je ga wannan, ina so za mu sake karkatawa wani gefe. Duba da cewar kai ne shugaban wannan ƙungiya.
Insha Allah.
Ya kake kallon aikace-aikacen wannan ƙungiyar, hususan musamman ma a arewacin Najeriya, wajen irin yadda za ta yi wani yunƙuri wajen magance wasu muhimman matsalolin da take tunkara?
To, magana na gaskiya, in dai za a yi magana na gaskiya, in ana ta ɓarawo a yi ta mabi sau. Ko haka Hausawa suka ce, in ana ta ɓarawo a yi ta mabi sau. Muna da mutane mu 'yan arewa da yawa da muke cikin wannan ƙungiya. Kusan mun fi kowa yawa a cikin wannan ƙungiyar. To amma yawanci matsalolin da muke fuskanta, kamar yadda na faɗa, harkar gwamnati ne yanzu ta zama wani irin abu. Komin cikar takardunka, komin ƙwarewanka da kowane aiki ne da ka sani. A yanzu in ba ka san wani ba ko a cikin gwamnati ko kuma wanda zai haɗa ka da mutanen gwamnati, to sai dai ka kalla ana yi. Kuma da abun, duk ƙa'idojin da ake nema a kanka ka cika. To amma ƙasa ce kawai, ƙasa ce ta alfarma. Ya danganta da wanda ka sani, da wanda zai tsaya maka, ko da wanda zai tura ka wani waje ya ce je ka ga, ya kira ya haɗa ka da wani ko ya ce shi ne. Amma ba haka ba, ba wani harka da za ka kama a nan ƙasan yanzu. In dai ba wai za ka dinga saya ne ka sayar, kana da rumfa ko kana da wani abun da kake abun nan ba. In dai wai sana'a ce ka ce za ka kama ko ta kwangila ko irin namu sana'an nan, to dole ka san jama'a wanda za su shige maka gaba ka a yi da kai. In dai baka san jama'a ba, to sai dai ka kalla ana yi, shine gaskiyar magana. To mu a nan arewa gaskiya muna da membobi da yawa. Akwai wanda mutum kullum zai je, wani ya ci bashi, wani ya je ko gun 'yan uwa ko abokai ya samo kuɗi ya zo dai, dole sai ya renewing ɗin dai takardunsa domin a yi da shi. Amma duk da haka, haka zai ga ana yi babu shi a ciki.
A matsayin ku na shugabannin ƙungiya, akwai waɗansu matakai da kuka fara ɗauka wajen ganin cewar waɗannan matsaloli da kuke cin karo da su, kun fara ɗaukar matakai wajen ganin cewa
Matakan kawai da za mu ɗauka shi ne wannan. Mu ga wa duniya cewa
Kun ɗauka ko kun fara ɗauka?
A'a, mun yanzu kamar yanzu wannan ai kamar hirar da nake da kai yanzu ai mataki ne. Mataki ne. Domin me? Domin yanzu kamar ni in ce zan tafi kamar hukumar custom, in ce na je ganin controller general, kai ka san ba ganin shi zan yi. Dan ba zai gani ba.
Saboda me?
A dan me zai gani?
Kai ba ɗan Najeriya ba ne?
Ɗan Najeriya ne ni, amma kuma me harkar shi da ni da zai gani?
Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya.
Ƙwarai da gaske, ko haɗaɗɗiyar me na gaya maka. Ai akwai wanda suka gwada kuma sun san me suka je suka
To ai ko shakka babu ƙungiyar ku tana da alaƙa mai ƙarfi da hukumar custom.
Ƙwarai da gaske. Da duk hukumomin ƙasar ma, ba custom kawai ba.
Don me ba za su ganka ba?
A? Dan mun gwada mun ga abin bai yiwu ba. Shi ne nake gaya maka.
Kun bi matakan da ya kamata ku bi
Duk matakin da za mu bi, mun bi. A lokacin da muka zo, ai na gaya maka tun farko, shi shugaban nasu ya ce da shi, ya ce da mu ba zai harka da mu ba saboda mun kai shi kotu. Kuma kotu ni lokacin
da Kun kai shi kotun?
Ni ba mu, ba zamaninmu ba ne aka kai shi kotu. Amma ƙungiyarmu ta kai custom kotu lokacin shi ma baya ofis. Bai shigo ba. Saboda haka mu ma da muka shigo muka zo muka samu wannan shari'a, sai muka ce to yanzu abin da za a yi tsakaninmu da mu da hukumar custom babu faɗa. Tunda muna da alaƙa da juna. Ko ba gaskiya ba? Babu yadda za a yi da kai da abokin cinikinka ka ce kun samu matsala. Abin ba zai yi kyau ba.
Ni ɗin nan ni na ce wa lauyan mu ya je abun nan legal department ɗinsu magana da su, mu zo mu zauna a janye ƙarar nan don mu ci gaba da hulɗa da su. Kuma mun yi zama ya kai sau uku da ɗaya daga cikin lauyoyinsu, amma abin bai tasiri ba. To saboda haka sai muka To ba mu samu yadda muke so da su ba.
Kamar ya bai tasiri ba?
Kuma mu niyyar mu dama in an zo an zauna shi kenan ku zo. Ai bayan zaman da muke da su ne akan dan mu samu sai da za a janye abun nan ɗin dan a samu abun nan da abun bai yiwu ba, kuma daga baya suka ce mu zo mu biya waɗannan kuɗaɗe naira 5,000 5,000, muka biya kuma aka ƙi yin harkan da mu.
To baya ga wannan mataki da kuka ɗauka wanda za a iya cewa bai wani tasiri ba, akwai wasu matakai da kuke tunanin wasu hanyoyi da za ku bi wajen ganin cewa an samu daidaito, an samu fahimtar juna domin a tafi tare don a tsira tare?
To ai kamar yadda na gaya maka, mu namu hukumar custom ta ce ba za ta yi hulɗa da mu ba.
To da su za ta yi hulɗa?
To su suka sani da kansu, su suke yin abunsu da kansu. To amma ai akwai kuma gurare da yawa da muke hulɗa da su, kuma muna guraren gwamnati ne. Kaga kamar EFCC, ai muna sayar musu da kaya. Ko? Muna sayarwa EFCC da kaya. A yanzu haka muna da hulɗar da muke da ita. Kuma yanzu kamar ICPC ta neme mu. Kuma mun shigar da takardu, waɗansu har yanzu suna, don sun ba da sati 3 a shigar da takardu. Akwai kuma gurare da yawa da suke neman mu, za su yi shela cewa suna neman 'yan gwanjo su zo su kawo application, za a yi harka da su. Kuma muna yi da su. Saboda haka Allah yana iya hana ka ta hannun hagu ya baka ta hannun dama. To amma mu abin da muke cewa kullum shine duk abin da za a yi ya kamata a yi adalci a ciki. Ko ba gaskiya ba ne? Kuma ba yanda za a ce ƙasa kamar wannan an zauna ba a bin doka, ba a bin oda. Ba yanda za a yi ƙasa ta yi tasiri, ba zai yiwu ba. Dole ne da in wani yana jin shi ya fi ƙarfin doka don yana kan wata kujera. Kafin ya zauna a kujeran ai wani ne ya zauna. Sai da wani ya tashi shi ma ya hau kan kujeran yanzu. Kuma shi ma a watan wata rana dole zai tashi daga kan wannan kujeran, wani kuma zai zo ya zauna.
Alal misali, muƙaddara ka yi tozali da hukumar kwastam ta Najeriya, me za ka gaya musu?
Ni kawai abin da zan gaya musu shine ya kamata su yi adalci. Menene adalcin da ya kamata su yi? Tunda mu muna nan kuma mu sana'ar mu kenan, su ba sana'ar su ba ne, su nasu sana'ar su kama. Duk wani kuma in ka ce ana zuwa kotu ko wani magana kamar haka, eh, ana zuwa kotu, amma kuma mutumin da aka ce doka ce ta ce kar ka shigo da kaya, ka shigo da shi aka kama, ka je kotu ka ce me? Akwai a cikin kundin doka ta ƙasar nan cewa akwai kayayyakin da aka ce kar a shigo da su. To dan ka shigo da su an kama, kuma shikenan sai ka ce ba a maka daidai ba? Sai an kai ka kotu, a je kotu a ce me? Doka ta riga ta ba wa kwastam suka kama su, su sarrafar da shi, su sa wa gwamnati kuɗi a cikin lalitanta. To amma yanzu gashi nan duk inda ka je an bar kayan yana ta, sai wanda suka ga dama za su sayarwa, sai kuma a farashin da suka ga dama. Kuma waɗansu kaman kayan abinci an bar su suna nan suna ta ruɓewa. Ba wani wanda ya isa ya magana kawai a kai, shi kenan an bari, gashi nan gwamnati tana ta asara. Kuma gwamnati tana buƙatar kuɗin da za ta ma jama'a aiki.
Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu sayar da kadarori a tarayyar Najeriya, mun gode ƙwarai da gaske da muka samu zarafi muka tattauna da kai a dangane da muhimman al'amura da ke shafar haɗaɗɗiyar ƙungiyar ku ta Najeriya. Masu kallon mu da sauraro, duka-duka da haka ne wannan shirin na musamman ya kawo ƙarshe. A madadin shi babban baƙonmu na wannan lokaci, Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu sayar da kadarori a Najeriya, ni Kamaluddin Sani nake cewa mu kasance lafiya.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.